Masoyi. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi.
What is the meaning of this? Me kuke a nan? Bayan ɗalibai suna aji suna jiran ku? Please!
Sorry ma, dama shirin tafiya ajin nake kenan kika shigo, kin ga tafiya ta. Ga tafiya ta.
Principal, ni yanzu na fito daga wani ajin ko bani da wani period a wani ajin.
Malama Rukayya, ke da kika zo tifi makarantarmu, kin fi malamanmu natsuwa.
Principal, idan ban yi ƙoƙari na dage ba, idan aka kawo min ziyara daga wata makarantar to ya zan yi?
Allah zai taimaka miki. Tun da kin tsaya akan abin da ya kawo ki, Allah zai taimake ki. Continue the good work. Kin ji?
Zama da masoyi daɗi, zama da masoyi, zama da masoyi. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi.
Abokina, lafiya na kanka cikin wannan damuwar, me ya faru ne?
Wai Malama Rukayya ni za ta sa a daka a cikin makarantar nan? Dan na ce ina son ta?
Amma ba ta kyauta ba. Ai so masoyinka ai dole ka tosi. Amma ba komai, mahakurci mawadaci. Ya kamata ka yi baya-baya don wallahi kar ta sanyo ma matsala.
Dakata malam, ka dakata iya ajinka, kar ka tsallaka ajin da ba naka ba. Ba ruwanka da soyayya ta da Malama Rukayya, Malama Rukayya ta zamto jinin jikina. Ba abin da ya shafe ka.
Kallon ma an bare iya ba ce in kauta kaina ni ka tafiya ta ma. An baka shawara ka ki ɗauka.
Abokina, na baka shawara akan ka haƙura soyayyar Malama Rukayya, amma ka ƙi ganewa. Abin da take ma ni ma bana jin daɗi.
Kai, in za ku yi kallo ku yi kallo. In ba za ku yi kallo ba ku daina kallo. Ku daina shiga abin da babu ruwanku. Soyayyar Malama Rukayya a cikin zuciyata nake jin ta. Kullum ƙara hawa take, maimakon ta yi ƙasa ma sai dai ta yi sama. Don haka ba ruwanku. Na dai gaya muku. Na barka lafiya.
Shikenan.
Safiya! Ke Safiya! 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 Ke Safiya!
Malam, lafiya kake ta bina tun ɗazu?
Ke dakata! Karki min rashin kunya. Ba zuwa ne na ce ina son ki ba. Na ji an ce a cikin makarantar nan duk ɗalibin da ya zo ya ce yana son ki, marinsa kike yi, ko kuma ki tara mai mutane. To ki sha minki. Wallahi tallahi zuwa ne in miki honin. Muddin kika shiga harkata ko ki ko wata ƙawarki, billahi azimu sai na bela ku a makarantar nan.
An tashi lafiya. Sannu. John, na rantsi da Allah.
Wannan yarinyar Safiya ni za ta ce za ta karya.
Da kai mata?
Allah akwai tashin hankali.
Me kai mata to?
Ba ma gwara kai ba, ni fa kana gani yarinyar hannu ta daga a makarantar nan.
Mari.
Kai ba gani ba.
Me aka yi mata? Ba abin da aka yi mata.
Kai ma gaya musu. Ni fa ban ga laifin yarinya. Ku ka shiga gonan ta ka takura mata, kuma ta takura muku.
Babu ruwa na da ba ta faɗa. Ko tana faɗa ko ba ta faɗa, na rantsi da Allah sai na daka ta a makarantar nan ga abin da zai faru.
Ba haka ne.
Ni ina ganin cewar kawai ƙyale ta. Ka gane?
Ka dai ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta.
Allah ina so in gaya mu, Allah ya kawo wani sabon ɗalibi yanzu, Safiyan. Bai da wani, ba ta da wani abu.
Safiya.
Safiyan.
Oh.
Wani sabon ɗalibin nan.
Dan gidan principal.
To ba ta da wani abokin gaba.
Babu matsala. Amma duk da haka za mu san yadda za mu. Sai mu za mu ci. Sai kun shigo.
Yanzu rayuwar ta koma kenan faɗa faɗa.
Ba sun ga za su iya ba, sai su je su yi. Soyayya ka zo ko
Kai ma za ka je ka biye musu sai ka je ka. Shi wannan kurman ne baya ji wallahi.
Zama da masoyi wahalar so tana da wuya, kaso mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi.
Wai kai me yasa har yanzu ba za ka canza ba ne ka zamo kamar yadda principal da ƙanwanka Humaira take?
Ok, me kuma na yi?
Ka fi kowa sani daga wata makaranta aka cire ka aka kawo ka nan, kuma duk don ka yi karatu ne, amma hakan har yanzu bata canja zani ba.
Abin da nake so ki gane shi ne, mommy ta dawo da ni nan makarantar wai sai na yi karatu. Ni kuma karatun nan ba a gabana yake ba. Fi sabilillahi. Su da suka kawo boko duniya su je su yi ta yi, amma ni ina, kuma ita kanta momin ta sani ni karatu ba a gabana yake ba. Yanzu ina ita Humaira ɗin?
Na baro ta can cikin aji tana ta kuka.
Oh, shi ne ta je take ta kuka kawai akan na ƙi na canza?
Tana ta kuka kawai. Gashi kowa ya gagara zuwa ya zo ya ma magana. Ni ce kawai na zo na yi ma magana.
Oh, sai ke ce kika zo kika iya samu na? Humaira, Humaira, Humaira rigima. To, abin da za a yi kin gane, ni magana ta gaskiya inda za momi za ta gane, ni karatun nan ba a gabana yake ba. Su karatu, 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 duk ga abokananmu nan kawai su ƙyale ni kawai in ji daɗin rayuwa ta in enjoying, amma wani ka zo karatu. Haba.
Tun da so suke ka yi karatun, ai sai ka nutsu ka yi karatun.
Kawai kin ga ni ku da za ku iya karatun nan ku je ku yi, ni dai na faɗa musu gaskiya, in za su cire ni, su cire ni kawai. Kawai ki ware ma ina abin nan ɗina. Kawai. Ki je aji, za mu ƙara magana kawai.
Zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi. Ta koma yarinya garzaya Fashion Line.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Sun yi nisa an san su har ƙasashe na waje.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Idan kana can a Dubai kana buƙatar hula.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Ka tuntuɓe su kana siya kusa aika ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion
Idan kana nan a cikin ƙasar da sasai dama.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion
Idan kana Legas ko Fatakwal sa aika ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion
Idan kana Katsina ko Abuja sa tura ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion
Ko a ina kake kana siya kwasa tura ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion
Line. Mata ku sai turare, in za ku sai turare na wuta. Akwai turaren Maiduguri, akwai su humra mai kamshi, akwai turaren fesawa, akwai agogon hannu, akwai links ɗin hannu, suna da ɗinkakkun kaya. CEO a gaishe ka, Ibrahim, yau gare ka, kai ne da wannan kamfani. Yau gare ka Fashion Line. Allah ya ƙara arziki. Yau gare ka Fashion Line. Da kai da yaranka Allah ya ƙara arziki. Yau gare ka Fashion Link yana nan a Rijiyar Zaki, Rafin Ɗan Nana Plaza mai namba 555, kusa da gidan abinci na Season 7 da ke garin Kano. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan kamfani akan lambobin waya kamar haka: 070 6702 8497 ko kuma 070 64 38 42 80. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Yau gare ka Fashion Line.
Kina cikin gidan nan, ashe kina kwance kina bacci, baccin asara. Wato in an shigo ma masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidan ku ba ne ba ko ba dukiyar ki bace ba.
Ya ba za a yi haifi ɗa a ciki na mai wanka a ce shakan gado a ci an ɗauke daga shiga dole.
Komar mara gaskiya iya gwiwa kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci.
Am haƙuri zaki, Hajiya Mansura.
DSP Bukar.
DSP, wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tafi kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari.
Ai abun akwai ciwo, kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi.
Ta yaya yake takun salon nasa? DSP Bukar.
Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wani al'amarin da ya faru.
Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku riƙa ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu? Ta yaya za a yi a gane? Ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa?
Ba haihuwa nake so ba, ina buƙata ne, buƙatar mai buƙata.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
DSP Bukar.
Gashi kuma gaskiya ba ta.
To second time kuma fa.
Shi yasa ta ɗauki duk wannan tsawon lokacin na wata 9 ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba.
DSP Bukar.
Ki kirawo mijinki, ki sanar masa da ƙarya ki ce wai kina da ciki.
Ciki nake so yi.
Wasu ma a banza. Da ya tamu.
Shi yanzu in kin gaya masa ƙarya cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar ido na ki ce min kina da ciki, Mansura?
Kin ga matsala ta da ke ko?
Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba.
To bari in sanar da ke, duk wannan zancen da kika zauna daki daki kika tsara abin ki kika shirya shi.
Mece ce matsala?
Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba.
Wai me ya saura ne kuma?
Wato dai kuna zargina da cewa ni ce na saci jika na ko?
Kai tsaye ba za mu ce haka ba.
Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar, sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar cakwakiya na nan a ciki, sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar.
Sakamakon mijinta ba mai zama ba ne har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace ɗan da ta haifa.
DSP Bukar.
Ni a 'yan kwanakin nan ne sai na ganka duk ka shiga cikin damuwa. Shine na ce to bari in kira ka in tambaye ka me yake faruwa.
Ya san yarinyar Surayya ba?
Eh.
Babu su tara ba ne ta ce ba ta suna da ita, ka ta ƙara ganina da ita.
Kai a shahar garin ne ya tare tsana yan mata baka faɗa mun ba.
Au da baka sani ba sai yanzu tunda nake faɗa maka a can baya dai.
Jiya na ga abin al'ajabi.
Soyayyar zamani.
Da Allah 'yan mata in ba damuwa ina son yin magana da ke.
Menene faɗi?
Ina son ki.
Kana ɗan mitsitsin yaro da kai yaushe aka yaye kai yaushe aka cire ka a nono.
A wannan zamanin namu na yanzu in dai soyayya kike nema to sai dai ki samu matasa irin mu.
A hakan.
Eh.
Soyayyar zamani.
Kai mafiya.
Kai muguna.
Wallahi no wannan kayan fa.
Ya kake tambaya ta wannan kayan fa?
Allah malama ina ta kwana miki kira kina ta ɗeba uban sauri ina za ki ƙawata.
Sauri nake zan tafi gidan su Saudat in ba ta labari wani kamu da ne in gaya miki. Dan Allah.
Ke na kika je?
Ina ruwanka da inda kake?
Ina ruwanka da inda nake?
Ni ke ga waƙa? Kin gan ke?
Story and screenplay Aminu Modi Sagai. Producer Junaidu Ibrahim Bangura. Soyayyar zamani.
Na Allah wallahi na rajo.
Yanzu na haɗu da wani alaji.
Yau kake suwa tsire suwa balan.
Haka wannan abu ne ke ɓata yarinya nake ba fa tarbiya ke wata ba.
Nasir, ka zauna kai shiru kai zabga uban tagumi, me yake faruwa?
Amma ba komai.
A ni ne Alhaji Abdulaziz ɗan canji ne, ba yaron shi ba. O maganar meeting ɗin nan na maganar tashi da sauka na dala. A da Allah ka roƙi mai girma president ka ce ba zan samu damar zama a meeting ɗin ba saboda ina da meeting a UK, amma in na je sati guda zan yi shi ma kuma maganar dalan ne. Ɗan mata ai haƙuri fa, to kin san mutumin da yake da uzuri da busy. Ni muna ta hira da ke ma baki karɓi lambar waya na ba.
Eh wallahi.
To sa 070 000 00 0 0 0.
Soyayyar zamani.
Ina mai son da ban taɓa yi kuwa a duniya ba. Amma shi na kwata-kwata ba mata yake ba ma sona yake ba. Wanda ni kuma ina mai soyayya irin ta mata da miji.
Kwarai da gaske, dama ina so tambaye ka ne in ji ya kuka yi ne da Nabila.
Kuma ni alfarma nake dan ƙara roƙa a guri. Dan ƙara bani lokaci zan kuma gaya miki.
To na ji.
Duk abin da za a yi su ba yadda za a yi ta kwana da sansa a zuciyata wallahi.
Kar ki samu damuwa. Ai in dai wannan ne an yi shi ta gama.
Allah ga wallahi.
Wannan ai kayana ne don kutumar uwarka.
Ba rigima suke ba na? Rigima? Ya da magana kisa kuma.
Banza kawai.
Wai wani ki gani kamar Abdulaziz dan canji.
Abdulaziz dan canji.
Wallahi Hassan da Hussein ne mu, wallahi ba ni ba ne.
Director Sudais Ahmad, Soyayyar zamani. Coming soon.